Muhammad wa ali Muhammad. To bari an riƙe inda muka taso sati da ya wuce, kuma an riƙe inda muka yada zango. Na'am, ina muka yada zango? Na'am, inda muka yada zango. Na'am. Eh, masu littafi a duba, marasa littafi Allah ya bada dama a samar da littafin nan ya zama kowa yana riƙe nashi a hannu ko? Eh, karatu da littafi ya ɗan fi abin gannan. Bari in ƙara haske saboda Allah. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To satin da ya wuce mun ɗauko magana akan batun abin nan sabuwar marhala ta Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, ko na batun neman ya za a yi ta yi ittisali da manzo. Aka samu ittisali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To satin da ya wuce sai muka ce an sami cika na yarda a tsakaninsu, kowa ya yarda da kowa. To ana kawo mana ruwayoyi daban-daban dangane da abin da ya shafi ita Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To an gaya mana adadin sadaki bayan gama huɗuba na Sayyidi Abu Talib da yayi. Sai aka gaya mana sadakin da ya biya na auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita Sayyida Khadija. Yace abin nan ya ba da abin da ya shafi asharata uqiya ko wa nashan, ya ba da uqiya 10 da nashan. Muka ce me ma'anar nashan? Kamar a ce 1500 ko? Yawwa. Wa huwa shi nashan ɗin, wa huwa 20 dirham, shine dirhami 20, ita uqiya ɗin kenan 10. Wal uqiya, ita kuma uqiya ya ce mana ita 40 dirhama. Okay, to nashan shine dirhami 20, uqiya kuma dirhami 40. Ka gani ko? Wa kanat al awaqi wan nash min dhahabin. Aka ce mana da awaqi ɗin nan shine jam'i uqiya, wan nash da shi nash ɗin min dhahabin, dukkaninsu na azurfa ne. Yanzu ai muna da kuɗi a Najeriya ko? Na takarda ne ko na fata? Yawwa, ka gani ko? To in na ƙarfe ne, su wancan lokacin na azurfa ne kuɗin da aka yi, sai ya zama na azurfa ne gaba ɗayan su kuɗaɗen, kamar yanzu an ce an yi kuɗi na zinare ko wani makamancin haka. An lura? To shine sai yake ce mana abin nan, menene aka kawo da gaban ma ko karanta? Na'am, na'am, in an haɗe ya zama me? Wa kanat al-awaqi wan nashi min dhahabin kama qala al-muhibbu at-tabari, kamar yadda muhibbu at-tabari babban malami ne ake kiransa da al-muhibbu at-tabari, al-muhibbu li ahli baiti kenan at-tabari. Ai fa yakunu jumlatan, in an dunkule su a dunkule zai zama sadaqi 500 dirham, in an dunkule zai zama dirhami 500 kenan shari'i na shari'a. Ma'ana fa yakunu sadaq yana mana kasara. A Hausa muna cewa sadaki ko? Yawwa, amma anan cewa ke sidaqi. An lura? In kun lura sadun din ana masa kasara. Yace jimlatu as-sidaq, shi sadaqi din zai zama 500 dirham, dirhami 500 kenan shari'i a shar'ance. Ma'ana a shari'a sadaki yana zama dirhami 500. Wakila sai wani ƙaunin aka ce as-sadaqaha 20 bikran, bayan sadaki dirhami 500. To sai aka ce shi manzon Allah kuma bayan an ce masa shine hakikanin sadaki na mace mai kima irin Sayyida Khadija, to sai ce ire-iren nata din ya bata sadakin mata 20. An lura? Irinta ba irinta a Larabawa. A ce inda akwai irinta to ga yanda sadakin su zai kasance. To sai manzon Allah ya bata na sadakin yan mata 20. Ai kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, yace aqulu, mai littafi wannan mai rubuta littafin, kun lura ko kuma ku dage. Yanzu ba muna karatu ba, ai za ku ji wani lokacin in su sai suna tafsiri za su ce malami kaza ya ce kaza, malami kaza ya ce kaza, sai ka sai ya ce amma mu a ra'ayinmu. To wannan shine zai kawo nasa tafsirin kenan. An lura? To shi ma yanzu mai littafi ya kawo bayanai na malamai, sai kuma ya ce aqulu. An ce malami in dai baya cewa qultu ko aqulu ko ra'aitu to bai cika malami ba. Sai malami yana faɗa yana karatu ya ce shi ma yanzu a nasa tunanin kaza yake gani. An lura? Wani ruwa ne ake yi? To insha Allah. Sai ce mana Aqulu, ni yanzu nan ina cewa kamar ya ce yana ga la munafati, babu mai korewa lijawazi an yakuna abin nan an takuna albikirati iwadan an sidaki almadhkur. Yace ba mai korewa ya zamo yan mataye ne za su zamo abin nan iwadan musaye, an lura, na sadakin sai da Khadija. Abin da wannan mai littafi yake faɗa, ya ce sadakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bai sai da Khadija, in saye ne to yan mata da yawa za a saya. Ba an ce ya linka mata ya zama na yan mata 20 ba? To wannan adadin nata, ya ce ba mai korewa a ce wannan sadakin in aure za a yi, za a aure yan mata da shi da yawa, amma manzon Allah ya hada ya baiwa Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. To shikenan ya zama iwad, an san iwad ko musanya kenan, a ce sadakinta za a iya musanyen yan mateku da yawa da ita anis sadaqil mazkur, a wannan sadaki da aka ambata. Wa qala ba'dhum, wani ɓangaren na malamai su kuma suka ce yajuzu an yakuna Abu Talib as-sadaqaha, ya halasta ya zamo Abi Talib salamullahi alaiha ya ba da sadakinta ma zukiru, yanda aka ambata, ko ma zukira, yanda aka ambata. Wa da sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kuma annabin yayi ƙari. Ma'ana abin da yake cewa ya halarta a kowane janibi, a kowane irin addini, bayan sayyidi Abi Talib ya cancane ya mata sadaki na gani na faɗa na isa, irin sadakin irin bikin Malam Turu da Malama Maimuna. An lura? Ka san ta ce haka aka rinka gasa ko gidan su Malam Turu a aiko gidan tu a ga me suka yi, ta ce mu ma ba za a fi mu ba. Eh, gidan su Malam Turu su ma a aika gidan su Malama Maimuna a gano me aka yi. Haka aka yi biki na isa, ƴaƴa ne na masu isa. To haka aka yi auren Sayyida Khadija da manzan Allah. A je gidan Sayyidi Abi Talib a ga me yayi. To Abi Talib sai da ya kure sadaki ya biya. Bayan ya kure shi kuma manzan Allah, ba ana cewa talaka ba ne, sai ya ce to shi kuma zai linka mata wannan sadakin ya zama na mata 20. So 20 ya linka mata sadakin. To shine me yake cewa wasu malaman suna faɗa ya halarta ai haka, kawai wani a ce ko annabi bai ladabi, ka san akwai marasa kunya, a ce to ai wannan me zai sa ya haka? A'a, yana da dama. Ko kai yanzu a gida an kana da yan canji, babanka ya biya ma sadaki 200,000, an lura, in ka linka 200,000 so 20 nawa zai ba da? Miliyan nawa? Na'am, miliyan 2 da nawa? Ashe 200 ba da, kai sai ka karo 19 ko 200 so 10.
Miliyan 4 kenan.
Miliyan 4. To shi kenan. To daɗa wannan kenan, amma 200 so 10 miliyan 2 ne. Shi ya ƙara 1,100,800 ne. An lura a kai aka haɗa da na hannun sai ya bi sai ya zama 20. To haka manzo Allah yayi, aka ce to kai ma ya halatta in ka ga dama. Allah ta'ala ya ba da wadatar da kowa zai iya gwangwaje yan budurwarsa in ya tashi aure. An lura? Yawwa, to shine in baba ya ba da, kai ma sai ka linka. Allah ya sa ai haka alfarma annabi da iyalansa. Kuma ƙarin na fa koya yake, ba sai ka linka su 20 ba. A'a, koya ka dan ƙara mata ai yayi. A ce lalle yana baka da kunya, ce a'a baba, eh hawa ita ma an kai kuma sai ta ce to kai ma gashi ni ma an bani. To malam bari gara ma kenan. To shikenan yake cewa an yakuna Abu Talib a sadaqaha ma zakaru ko ma zukira, wa zada sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yayi ƙari min indihi, daga shi a ƙashin kansa ta gefensa, tilkal bukrati, ya ƙara wannan adadi na 'yan mata fi sadaqi ha, a cikin sadakin sai da gajiya. Fa kana li kulli sadiqan, ya ce fa kana kullu ko sadiqan, duka abin nan daidai ne a sadakan, kowane a matsayin sadaki yake mai zaman kansa. Ahalan wasu halan bi abu sabati, ko baban wanda kowa yake nema kenan. To Allah ya ba mu ɗanka. Huwal fahalu, ya ce shi abin nan wannan abin da aka kawo na batun cewa ya zama sadiqan, wallahu alam, Allah madaukakin sarki shine mafi sani. Kala sai ya ce wa inda zalika, a nan a wannan bigire ko a wancan bigire da aka yi, kala ammaha Amru bin Asad, ammin Sayyida Khadija, kala ammuha Amru bin Asad, ammin Sayyida Khadija, ma'ana wan babanta kenan ko kane shine ammi. Sai ya ce huwal fahalu, shi kuma wani babban gwarzo ne, la yuqda'u anfuhu, ba a taɓa lakuce masa ɗan hanci ba face ya karya ɗan yatsan. Allura ma'ana ba a nuna masa yatsa shi kansa wannan kanan mahaifin Sayyida Khadija din shine la yuqda'u anfuhu, ko an ba a lakuce masa hanci, ma'ana Kinaya ce na cewa ba a gwada masa ɗan yatsa, gwarzo ne na gaske, ka gani kamar Imam Ali. To shi yake cewa wa an kaha minhu, shi ya aurar da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siratul Halbiya ita ta kawo, an lura da lamba na farkon mun tsallake lamba ba mu faɗa ba, kuma tana da amfani. Juz'i na 1, shafi na 137 zuwa na 139. Na ɗayan kuma shine Ibn Athir ne kawo a cikin Bidaya wan Nihaya, littafi ne, juz'i na 2, shafi na 362. An lura da wannan. Wa kana dhalika qabla tajdid Quraishi bina'il Ka'aba. Wannan al'amari na auren Sayyida Khadija da manzon Allah ya faru ne kafin Qurayshawa su sabunta ginin Ka'aba. An lura, alladhi halla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mushkilatil Hajar al-Aswad, wadda manzon Allah halla, kun lura da wannan halla din, ya warware. An lura, shine halla. Ita kalmar halla tana zuwa gurare da ma'anoni, ya danganta da abin da ya faru. Ai muna da wa anta hillun bi hadha balad ko kaga daban. To nan kuma halla, allazi halla fihi Rasulullah, wanda manzon Allah ya warware abin da ya shafi mushkila, matsala wadda take ta alhajar al-aswadi, dora hajar al-aswadi a wajensa. Mun kawo misali a baya ko Qurayshawa sun haɗu suna ta rigima, ƙabilun Larabawa, cewa wane ne zai ɗora hajar al-aswadi a inda aka cire shi aka gyara wajen. Sai ake ganin cewa duk wanda ya ɗora zai tafi a tarihi cewa 'yan wannan ƙabilar su ne suka mai da hajar al-aswad wajen. Sai suke ta rigima. Sai aka ce to yanzu a dakata ku ji, yanzu mu yi ƙuri'a, tunda sun san darajar ƙuri'a, cewa duk wanda ya shigo kamar makarantar nan, duk wanda ya shigo yanzu shiga na ƙarshe shi zai mana hukunci, kuma duk hukuncin da ya min yadda, duk wanda ya ce ya ɗora zai ɗora. Sai ko ana nan sai ga Muhammad al-Amini ya shigo. Suka ce alhamdulillah ma Muhammad al-Amini ne ya shigo, wanda ya fi kowa gaskiya, hukuncin da zai mana shi zai fi kowa, sai ya yarda da hukuncin da zai. Sai suka ce masa zo ka raba mana rigima. Manzo Allah ya ce ya akai? Hajar al-Aswad ne gashi nan ana so a mai da shi wajensa, kowace kabila ta ce ita za a yi, ana nema ma a yi rigima har an fara zaro takobi. An lura? Sai manzo Allah ya ce a ai ba haka za a yi ba. Ya ce a samo masa katan kyalle, kama a ce samu wani tamfal mai kyau, aka samo aka shimfiɗa. Sai manzo Allah ya ɗauko hajar al-aswad sai ya ɗora a tsakiyar tamfal ɗin, kamar a ce wannan shine filin tamfal ɗin. Da ya ɗora sai ya ce kowace kabila ta kawo mun mutum ɗaya. An lura? A ce gaje shi Turi, gaje shi Sayyid Ahmadi, gaje shi Amirul Mu'minin, gaje shi, ga kowace tana so ita ya ta ɗora. Aka ce a ba mu yadda ba, ai sai a ce yan jeshi kaza. Ya ce to da manzo Allah ya zo sai ya ce to kowace jeshi ta kawo kwamandan ta. An lura? Ko kuma ta zaɓi wanda take so. To kowa sai kowa ya kawo mutum ɗaya a cikin ƙabilolin nan. Sai ya ce kai kama nan, ya kama wannan, kama nan, kai ma kama nan, kai ma kama nan, kai ma. Suka zagaye wannan kyallen da manzon Allah ya irin yadda ake ɗauka kan ɗaki a ƙauye. An lura? Sai ya ce to ku ɗaga. Da sai kama, sai aka yi salawat. An lura? Muhammad wa ali Muhammad. Sai aka ɗaga shi kyallen, ana zuwa daidai inda hajar aswadin yake, sai manzon Allah ya ce to ku tsaya. Sai suka tsaya. Sai ya riƙe dutsen, sai ya ce ku janye kyallen. Sai suka janye, sai ya sake shi. Sai suka yi salawar nan Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Suka ce ka raba mana da girma, dan gidan girma, dan gidan arziki. To wannan shine, wannan ya faru ne auren sai da Khadija an yi shi kafin wannan hukuncin da manzon Allah ya je yayi na Hajar Aswad. To sai yake ce mana kuma watan fidu a ƙasar ruwayati, mafi yawan wata ko wata fidu ne ko haka ne, wata fidu aksar ruwayati, mafi yawan ruwayoyi suna ba da fa'ida cewa anna a umru Khadija, cewa rayuwar Sayyida Khadija radiyallahu anha yake sawa gashi nan a ciki ko mu kuma mu ce alaihi salam, kana inda zawajiha minan nabi, shekarun Sayyida Khadija ko rayuwarta a lokacin da ta yi aure da annabi, mafi yawan ruwaya an lura sun ce huwa 40 sana, tana yan shekara 40. An lura? Wata tahazzasu ruwayatun ukura, wasu ruwayoyi kuma na daban su kuma suka ce anna umru ha, cewa rayuwar sai umru Khadija, rayuwar sai da Khadija, ma'ana shekarunta, kana inda zawajiha minan nabi, sanda ta aure da annabi, 25 sanatan, shekara 25. Annabi shi kuma fa shekara 25, ka kufi kenan ko. To wasu ruwayoyi su kuma suka ce shekara ta 25. Babban ruwaya daga bakin Sayyid Ibrahim da Zakzaki hafizahullah, Allah ya kara masa lafiya da ɗaukaka da girman matsayi, shi kuma ce mana tana yan shekara 24 ne. Sai muka ce to duk wata ruwaya da za mu je kurin kus, an lura ga tamu nan. Amma wannan tunda makaranta ce muke kawowa mafi yawa, kamar yadda ake kawowa mafi yawan ruwaya ko mafi shaharar ruwaya, an ce an haifi annabi ranar Litinin ko 12 ga watan Rabiul Awwal.
Mafi ingancin riwaya kuma an haife shi ranar Juma'a 17 ga watan Rabi'ul Awwal. Ka gani? To kaga mafi inganci ran Juma'a 17, mafi shahara ranar Litinin 12. To wannan ma mafi shahara shekara 40 da ta auri Annabi tana shekara 40. A mafi inganci kuma shekara 20, yawwa da yawwa 25 a littafi. Mafi ingancin inganci a wajen mu kuma shekara 24 daga bakin littafin Allah. Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Allura to shine. To saboda haka mu wannan 24 ita ce muka ɗauka. Kaga manzon Allah ya girme ta da shekara 1 kenan. To shikenan, sai ya ce mana abin nan a haka ne, 25 sanatan. Wata ƙulu ukura, wata ruwaya kuma ta ce anna umruha 28 sana. Wata ruwaya kuma an ce shekara 28. Bayan 40 aka ce 25, aka ce 28. To mu ƙara gaba. A wani kalabunu asiri, Ibn al-Asiri shi kuma ya kawo anal Baihaqi daga Baihaqi, anal Hakim, shi kuma Hakim Baihaqi daga Hakimu, annahu kana umru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hina tazawwaja Khadija, cewa shekarun manzon Allah lokacin da ya aure da Sayyida Khadija 25 sanatan, shine shekara 25, in ji wa Ibn al-Athir. An lura? Wa kana umruha ani zaka, ita kuma a wannan lokaci khamsan shine ani zaka a wannan lokaci, ku riƙa lura. Wa kana umruha, shekarun Sayyida Khadija, ani zaka a wannan lokaci 35 sanatan, shekara 35. Ganji wata ga 28, ga 35, ga 40. To duk mun ringa jin su ko ga ta nan, ga ta nan. Yawa. Wakila wani kaulin kuma aka ce 25 sanatan, shi ma ya dawo ya ce wani kaulin kuma aka ce shekara 25, shi ma ga lamba nan ya sa mana. A ina ya samo? A littafin Bidaya wan Nihaya, yana nan kasuwar Kurmi Filulu, juz'i na 2, shafi na 360 daidai. Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin Siratun Nabawiyya, juz'i na 1, shafi na 265. An lura? To wani kalabunul athir, mu tsaya ko mu ƙara gaba? Na Allah ko da na so mu buge ruwayoyin nasu ne gaba ɗaya na wannan shekarun. Alabashi in mun so mu dora, tunda ai duk musayan shekaru ne ake karatun iri ɗaya ne ko yawa. To ai mana abuwa. Wa naqala Ibn al-Athiru ma yu'ayyidu anna umru Khadija. Ibn Athir, kun san akwai Ibn Kathir ko, ga kuma Ibn Athir, sai mu rinka lura. Ibn Athir shi kuma ya ce ya ƙarfafa cewa shekarun Sayyida Khadija kana 25 sanatan, shekara 25 ne, inda tazawwajaha min Rasulillahi, sanda ta yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad ruwiya ma nassahu, kuma an rawaito abin da ya nassanta wannan magana. Qala al-Baihaqi, Baihaqi ya ce an al-Hakim, daga Hakim, a qara'atu bi khatti Abi Bakr bin Abi Khaisama. Shi wannan Baihaqi ya ce ya samo daga Hakim, Hakim kuma ya ce qara'atu bi khatti Abi Bakar, na karanta rubutun Abi Bakar ibn Abi Haisafi bin Abi Haisab a Khaisam, na karanta rubutun Abi Bakar dan Abi Haitham. Yace haddathana Mus'abu, ya ce Mus'ab ya bashi labari. Wani Mus'ab? Yace ibn Abdullahi Zubairi. Muna da Mus'ab Zubairi ko? To ba shi ana, amma dai muna da Mus'ab Zubairi. To wannan shi Mus'ab dan Abdullahi Zubairi ya gaya masa, kala ya ce wa balagat Khadijatu 65 sana, sai da Khadija ta kai shekara 65 kenan a duniya. Wa yuqalu 50, wata magana kuma aka ce shekara ta 50. Kaga ita ma mafi shahara shekara ta 65 a duniya ta yi shahada. Mafi inganci shekara ta 50 da daidai ta yi shahada. Mafi ingancin inganci shekara ta 49 ta shahada, ta bakin Sayyid Zakzaki ha fizahullah, Allah ta'ala ya kara masa lafiya. To wannan kaga yana da fa'ida ai ya zamo an san ita wannan. Yace 50 sana ɗin nan, ya ce wa huwa asahu, wannan shi yafi inganci. Me yafi ingancin? 50 sana, shekara 50 ko daɗin ɗaya akan ruwaya a babanmu ko. Ya kawo namba na uku ko waye, a ina aka samu? Yace shi ma a cikin Bidaya wan Nihaya, shafi na 264, a nan ya samo a abin nan. Fata sahihul qawlu bi anna umruha, mafi ingancin magana shine shekarunta, radiyallahu anha, yadda Allah ya tabbata gare ta, khana 50 sanatan, ta kasance shekara 50 inda wafatiha, Lokacin da ta yi shahada tana iya shekara 50 kenan mafi ingancin magana. Yu'ayyidu riwayatul qa'ila, ruwaya wadda ta ce annaha tazawwajar Rasulullahi, ta ƙarfafa ruwayar da ta ce Sayyida Khadija ta auri manzon Allah wa umruha 25, tana da shekara 25. Wannan ruwaya ta ƙarfafa wadda ta ce Sayyida Khadija ta shahada tana shekara 25. In an hada ta yi 25 tare da Annabi, a 25 abin nan kafin su yi aure. Yace zalika li annaha ashat. Me yasa aka ce haka? Saboda ita ashat ta rayu. Kun lura da wannan? Ashat ta rayu mu'ashara jauziya zaujiya ko? To ta yi zamantakewa na aure ma'ahu tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam 25 sana, ta yi shekara 25 tare da Annabi, kuma 15 sanatin minha qabla al-bi'tha, shekara 15 kafin a fara Annabi wahayi. An lura? Wa asharan ba'daha, ta yi 10 kuma bayan an fara manzon Allah wahayi. To sai mu ce wani qalal arbali in Allah ya kai mu ranar Juma'a ta zama. Kun lura? Kaga ta shekara 15, shekara 25 da Annabi, 15 kafin a fara masa wahayi, ma'ana ba a aiko masa annabta ba, 10 kuma bayan an fara aiko annabta. A shekara 10 kuma ta 10 ita ce aka sa su a kurkuku, suka sai ya ƙarasa ta shekara 9 cur aka yi ana fafatawa. A ta 10 da ta zo kuma aka sa su a kurkuku, radda aka cika kwana 1000 daidai da tsare su a kurkuku, da nan sai da aka rije kuma ta yi shahada salamullahi alaiha. To kaga wannan shine abin da zai fi mana sauƙi. Ku yi haƙuri, na san karatun ya ɗan yi tsawo, to amma dai in Allah yadda, tunda duk maimaici ne kawai, musayan shekaru ne ake, in mutum ya ba a hankali, in Allah da taimakon daraja sai da Khadija Allah zai sa mu gane. To mu rugo da gudu gudu mu maimaita saboda wani abu da yake gaba a gare mu, ga malam Turu nan tsaye ko? To insha Allah. Saboda haka za mu abin ganna. Ina ne ma muka taso? Na'am. Wakila na'am. Kila wani ya ce ina. To shikenan yake ce mana menene qalal muhibbul dabari ko? Bari in ce muhibbul dabari ɗin nan, nan inda muka taso. Muhibbul dabari ya ce ai fa ya o na yi muku tsallake ko? Yawa, wa kanat awaqi, ita awaqi din jam'in uqiya kenan, wa nashan da nashan min zahabin, na abin nan karfin azurfa ne aka yi su da shi. An lura? A kama qala al muhibbul dabari, kamar yadda muhibbul dabari ya ce ai fa yakunu jumlatan, zai zamo jimla. Ai fa yakunu jumlatan, ma'ana zai zamo jimla. Ai tana zuwa mufsira kuma tana zuwa da ma'anoni daban-daban daban-daban. An lura? Ma'ana abun nufi zai zamo jimlar sidaq, sadaƙin ta 500 dirham, dirhami 500 kenan. Hum ash-shar'i, ai hum ash-shar'i ko dirhamin kai shar'iyyin, a shar'ance sadaki shine dirhami 500 kenan. Yanzu ma haka ake biya. To wakila sai ya ce a sadaqaha 20, amma shi ya ninka mata sadakin yan mata 20 ne, bikira 20 da bikiratin, ya bata sadakin yan mata abin da ya shafi 20 ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kamata kaddama, ina nufin kamar yadda ya gabata. A qulu a nan ina da magana, in ji mai littafi. Kun lura? A qulu kamar ya ce ina da magana, yanzu magana sace za mu ji. Ya ce la manafati li jawazi an takuna bikirati, babu mai korewa ya zamo ‘yan mateku sun zamo iwadan musaya an sadaqil mazakuri akan sadaki da aka ambata. Ma'ana sadakin da ya bata din ya halasta ka linkawa budurwa ka ƙwaya ɗaya sadakin ‘yan mata, in ma 100 ne, in ma ya wuce wannan 20 ɗin. Sannan ya halasta kuma a rarraba shi ga ‘yan mata 100. An lura? Kada a ce wani kaza ya ba da a lokacin aurensa sai kowa ya ce dole ne sai ya yi. A'a, ya danganta. Akwai sadaqul mithli, misalin wanda zai ba da da misalin wanda za a ba. Waye ya ba da wannan sadaki ya kamata ya fi na kowa, wa aka ba ya kamata sadakin da dama ya fi na kowa. To kyautatawa ce a tsakanin su manzon Allah da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To shikenan sai ke ce mana haka. Wa qala ba'dhum, wani ɓangaren na malamai, yanzu mun gama da qultu dinsa, wani ɓangaren na malamai su kuma suka ce ya juza an yakuna Abu Taliba, ya halatta ya zama Abi Talib salamullahi alaihi a sadaqaha, ya bata sadaki ma zukira, yanda aka ambata din, ma'ana abin nan dirhami 500. Wa zada sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kuma manzon Allah a ce ya mata ƙari ya halatta. Kawai wani ya ce saboda haka mu ma a yanzu mutum babansa ya biya masa sadaki, in yana da dama yana iya mata ƙari. An lura? In kuma da tsananin kunya sai ya je ya haɗo a lefe ko ya haɗo lefe, in ma su suka haɗa kai kuma ka je kai wani lefen naka na daban. In ka zo abokanka, in irin wanda abokai suke raka su ne, sai in suka raka kai ka tafi da wata akwatin, a ce wannan ba ce minni Ya ce Allah ya ta ƙara munna ko? Ka ce wannan bai ka ce mata minni, kaga ya ta ƙara munna ko? Yawwa, to shine. To saboda haka wannan ya halatta in ji mai wannan littafi. Kuna kallon wajen? To shikenan, inda hu ta gefensa, ma'ana ya mata ƙari, tilka albikirati, wannan adadi na yan mata, fi sadaqiha, a cikin sadaƙinta, fa kana kullu sadiqan, duka daidai ne. Shine abin da wannan bawan Allah yake nufi. Wa wallahu a'lam, Allah ta'ala shi an mafi sani. Shi wannan malam ya ce ya faɗi iya saninsa ne. An lura hakan ya halatta. Qala wa inda zalika, ya ce a wannan yanayi, qala ammuha, a wannan lokacin sai ammun sai da Khadija mai suna Amru bin Asad ya ce, in baka san waye Amru bin al-Asad ba, ya ce huwal fahalu, shi gwarzo ne. In aka ce fahalu, karo, an fi fitar da fahalu a cikin abin da ya shafi shanu, sa wanda ya gawurta ɗin nan, wanda shi kawai ka san sa in ya gaisa kawai inda ya koshi, ina abokin faɗa, waye za a kara kai a jiwa ya fi wani ƙarfi, in ture shi ko ya ture. To shine ake ce, to ana isti'ara ne a ce da mutum fahalu, ma'ana gwarzo na gaske. La yuqda'u anfuhu, ba a lakuce masa hanci, ma'ana ba a nuna masa yatsa. An lura? A wa an kahaha minhu, shi ya aurar da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamban yanzu min daina ƙara bi tun da ɗazumin bi. Wata tahaddathu ruwayatun anna umru ko anna umra rasulillahi sallallahu alaihi, wasu ruwayoyi sun ba da labari, shine ta tahaddathu. An lura? Anna umra rasulillah, cewa shekaru na manzon Allah, ma'ana rayuwarsa kenan, kana inda zawajihi min Khadija, sanda ya auri sai da Khadija radiyallahu anha, yadda Allah ta tabbata a gare ta da amincin Allah, huwa 25 sana, manzon Allah yana dan shekara 25. Wa hiya awwalin imra'atin tazawwajaha, da zaman tsallake nan kamar ba mu faɗa ba ko? Yawa. Wa hiya awwalin imra'atin tazawwajaha, ita ce farkon matar da manzon Allah ya aura, ita ce matarsa ta farko ma'ana. Wa kana zalika, wannan kuma ya faru ne qabala tajdid Quraish bina'il Ka'aba, kafin Qurayshawa su maimaita ginin Ka'aba, allazi halla fihi Rasulullahi, wadda manzon Allah ya warware mushkila, wata matsala da ta faru ta ɗora Hajar Aswad a wajensa. Na faɗa ɗazu, ba zan ƙara maimaita yadda aka yi ba. An lura? To shikenan. Wata fido a ƙasar ruwayatu, mafi ruwayoyi suna ba da fa'ida cewa anna umra Khadija, cewa rayuwar Sayyida Khadija a wannan lokaci, ma'ana shekarunta, radiyallahu anha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, kana inda zawajiha, yanda ta kasance lokacin aurenta, minan nabi, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwa 40 sanatan, sun ce wai shekarar ta 40 daidai. Wata tahaddasu ruwayatun ukura, wasu ruwayoyi na daban kuma sun ba da labari anna umra Khadija, cewa shekarun Sayyida Khadija wannan lokaci, kana inda zawaji ya san da ta yi aure, minan nabi, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, 25 sanatan, shekara 25. Karatun Kano nake muku, ku yi haƙuri. An lura? Saboda kana ma su gane sosai. Shekara 25, yau wace shine. Wa naqulu, wa taqulu, haka ne? Haka ne? Wata qulu ukura, wata ruwaya kuma tace anna umraha, rayuwar Sayyida Khadija, 28 sanatan, shekara 28. Wa naqala Ibn al-Asir, Ibn Asir shi kuma ya ciro wata ruwayar an al-Baihaqi, daga Baihaqi, an al-Hakim, shi kuma Baihaqi daga Hakimu, annahu ya ce kana umru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shekarar manzon Allah, hina tazawwaja Khadija, sanda ya auri Sayyida Khadija, 25 sanatan, shekara 25 ne. Wa kana umruha, ita kuma shekarunta sun kasance ani zaka, wannan lokacin, khamsan shekara wa 30 sanatan, shekara 35. Kun ji wata ruwaya kuma ko? To shikenan. Wakila khamsan, wani kaulin kuma aka ce shekara 25 sanatan, shekara 25. Ga nan ba na in ka je ƙasa ɗazumin bi, yanzu ba za mu ƙara bi ba ko? A wani ƙila Ibn al-Athiri, Ibn Asir, to wani kala kenan, wani kala Ibn Asir, Ibn Asir shi kuma ya ce ma yu ayyada anna umru Khadija, abin da yake ƙarfafa cewa shekarun Sayyida Khadija kana 25, 25 ne, sanatan, shekara, inda tazawwujaha min Rasulillahi, sanda ta yi aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qadru wiya ma nasahu, ko rawa ma nasahu, haƙiƙa ya rawaito abin da ya kafa hujja da shi, ko ruwiya ma nasahu, an rawaito abin da ya kafa hujja da shi. Qala al-Baihaqi, Baihaqi ya faɗa an al-Hakim, daga Hakim, qara'atu bi khatti Abi Bakr bin Abi Khaythamata, na karanta wata takarda da rubutun Abi Bakar dan Abi Khaythamata. Allura Khaythamata da cha ya ce haddathana Mus'ab bin Abdullahi Zubairi, Mus'ab dan Abdullahi Zubairi kala ya ce wa balagat Khadijatu 65 sana, sai da Khadija ta cika shekara 65 kenan. Wa yuqalu 50 sanatan, a wani kaulin kuma aka ce shekara 50 daidai ta yi. Wa huwa asahu, kuma wannan 50 din shine yafi daidai in ji shi mai ruwa ya ƙarshe. Kun ganta ko? Wa huwa asahu, ya ce ita ce tafi. Yace fa tasahihul qaul, ingancin wannan maganar da nace ita tafi daidai, bi anna umraha, an ce ai shekarunta radiyallahu anha, yadda Allah da tabbata a gare ta, kana 50 sanatan, ta kasance shekara 50 daidai inda wafati ya san da ta yi shahada. Yu'ayyidu ruwaya, to kaga wannan ya ƙarfafa waccan ruwaya alqa'ilatu, wacce take cewa, ruwayar da take cewa annaha tazawwajat, cewa ita din ta aure Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka. Wa umruha, shekarunta 25 sana, tana da shekara 50 ai 25. To wacce ruwaya da ta ce shekara ta 50 ta shahada, to ta ƙarfafa wannan kalma. Zalika, dan haka wannan magana ta baya da aka kawo, li'annaha ashat, me yasa aka ce haka? Saboda ta rayu ma ahu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan, shekara 25. In hada da 25 za ta baka 50. Yace kuma 15, shekara 15 sanatan, min ha daga ciki qabala al-bi'tha, kafin a fara Annabi Muhammad wahayi, wa asharan, 10 kuma ba'da ha, ai ba'da al-bi'tha, bayan an aiko Annabi. Amma da aka daura auren, kun ji manzon Allah ya ce to daga yau zaki fara sa hijabi? An kawo wannan labarin? Ba a kawo ba. An lura rayuwarta ta yi ta daidai tun kafin a fara Annabi wahayi, rayuwar da ta yi daidai da bayan yadda ake so mata su rayu bayan an yi wahayi. Amma kaga bayan barin ta duniya sannan aka saukar da ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Haka nan bayan ta ne aka sauka wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lule. Haka ake cewa da warshi ko? Aka ce ku zauna a ɗakin ku, ɗakin mijinku, ku samu nutsuwa. In fita ta kama ku, kakwai fita irin ta da. To wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lule, bari mu lula da yawa saboda a gano magana mai nisa. Ya gano wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, kakwai fita irin ta da. Yanzu misali in ka je wani gari daban inda ba ɗuriyar kiran sayid, ba a san menene kiran sayid ba, ka auro mace cikin atamfarta da gyale ko yawwa, in za ku fito wajen ta'alim ya za ka ce mata? Yanzu za ki sa waɗannan kayan ba irin shigar da zaki ba. To haka ake ce wala tabarrujal jahiliyatul ula, ba irin fitar jahiliya ta da ba zaki, ma'ana fitar amanci. To wannan alal akalla shine wanda duk matar da ta imani da Allah da manzon Allah, ɗazu ma mun karanta ko wa'anda aka ce ta sawa hijabi a karatunmu na ɗazu, din an je za a samu. To alhamdulillah nan za mu ya da zango, kamar yadda nake cewa a ɗazu cewa Malam Tuni yana jiran mu, akwai waɗanda suka haɗa mu'tamar, amma ban san akwai maudu'i ko babu maudu'i, kuma ya halarta yanzu mu fara ko kuma mu fito ne mu je nan. Yanzu Malam Aljafari ya zo ya ce mini da Allah in ɗan tsaya, na ce masa in in, ya ce in in, na ce to shi kenan. An lura. To saboda haka ya ce za mu zauna, amma yanzu zai za mu takaita nan makaranta ziyarar sai da Khadijatul Kubra, sai mu ji me za suke so a ce dangane da abin da ya shafi Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Allah ya gaggauta kwato su daga hannun azzalumai. Yawwa, to za mu karanta, ba mu yi tambaya ba. Mu ce?
Malam, wannan ai din na ga ta ɗan zuka, akwai bayanin da abin da sai da Zainab take gaya ma Bin Sa'ad da take cewa ai qutila Abdullah wa anta tanzur.
Yawwa, ka gani, kaga tambayarsa take istifhamiya, tana zuwa istifhamiya, tana zuwa tafsiriya, an lura haka haka, tana zuwa bayaniya, tana zuwa tabi'idiyya, an lura. Ka gani, khudhu minni hala, sai in ce ai Mustafa, ko karɓa da ya gani in ce ina nufin Mustafa, kaga ta zo tabi'idiyya, an lura. To kamar haka akwai littafi musamman da yake karatu akan huruful ma'ani zalla, yake kawo irin wa'annan, to yana bambance mana komai a ciki. To ɓangaren ku fa babu ko ɗaya ce wadda za ta ce na'am a cikin karatunmu ko? Eh, waje ne? To mi ziyara ko tunda waje ne. Sai mene? Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد Wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد wa ali Muhammadin wa ajil farajatu insha Allah. Allah ya girmama lada. To madalla, to malama.